Ya mace wani abu ne mai ƙara mata daraja da mutunci a wurin mijinta. Wallahi za ka ga mace kyakkyawa, mijinta na son ta, amma girki sai ya raba su, ko kuma ya ja mata matsaloli, ta ci shiga damuwa cikin gidan saboda bata iya ba. Wasu uwaye haka za su bar ɗiya sai ta kai ta isa aure, sai an yi mata aure, in ba a yi sa'a ba ta game da kishiyoyi mutanen kirki su koya mata. Wallahi wata haka za ta je sai amma riƙiƙai mata keta a cikin girkin. Wannan gaskiya kuskure ne babba wanda ya kamata uwaye su gyara shi. Saboda idan har kana da bakon da kake ganin kana jin nauyin shi, ba ta yi girki, sai ka sa ma waccan, ka ba waccan wani abu taimaka miya ko taimaka wani abinci na musamman na bakon, amma ka bata da girkin ta, kar a hana ta girkin. Ina fata an gane wannan.
Malam, sai ya haɗa maka koko ne?
A ba dole a faɗa mata.
Na'am.
Waccan da za a ba sai a faɗa mata bako hankali.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam. Malam, shine ya auri mata, to bai san mata wai tana ainihin kuɗi da ruwa ba. To da ya aure ta sai ga tana ba da kuɗi da ruwa, tana iya ba da waton buhu ɗaya a bata buhu biyu, ko kuma ta ba da 5,000 a bata buhu ɗaya na masara ko na dawa. To shi daga baya sai ya mata nasiha kuma ta ƙi bari. Ya ce to malam, shi ya kamata ya da ita?
To mai kuɗi da ruwa dai ba kafiri ba ne, kuma wannan bai kashe aure ba, amma hanya ce wadda ke kai mutum zuwa ga halaka. Duk wanda yake ba da 5,000 a bashi buhun masara, shi ya san bai yi gaskiya ba. Duk wanda ka ba da buhu guda a bashi biyu, shi ma ya san ya ci amana. Akwai kasuwancin da ake ce masalami, musulunci ya yarda da shi. Yanzu aini ina noma gero, ina noma masara, ina noma dawa. To ina iya zuwa wajenka a matsayinka na mai sai da dawa ko mai sai da gero, wato mai sayan gero ko mai sai da dawa, in ce ma ina so in sai da buhun gero 10 ko buhun dawa 10, nawa ka saya? Ka ce ina suke, in ce a salami ne, sai in na noma, lokacin noma ya sannan in kawo ma kayanka. To wani kalan buhu za ka sa? In ce ma jimbo ko menene guda, Jibirin ko Diamond shine za ka saya. Eh, to nawa nawa ka sai buhu? Mu yi ciniki da ni da kai, babu ƙwaruwa, sai na yadda, kai ma kai sai ka yadda, sai ka caka kuɗi ka bani. To yanzu kana jira na in na cire duk yadda dawa ta kama dai, haka zan baka kayanka. Musulunci ya yarda da wannan cinikin. Amma ka bani buhu guda in baka buhu biyu, kowa ya san haramun ne, kowa ya san cin amana ne.